من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي دل على وجوب وجوده افتقار الممكنات، ثم الصلاة والسلام على محمد صاحب الآيات والبينات وعلى آله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Hadisi daga al-Imam al-Hadi, amincin Allah ya tabbata a gare shi, yana cewa: Man ata al-khaliqa lam yubali aw lam yubali bi sakht al-makhluq. Al-Imam al-Hadi alaihi salam yake cewa wanda ya mahaliccinsa biyayya, to kada ya damu da wai fushin abokin halitta. In dai ka san cewa tsakaninka da Allahnka mai kyau ne, to kar ka damu da surutun mutane, kar ka damu da cutarwar mutane, kar ka damu da abin da mutane za su faɗa a kanka, matuƙar kana da tabbacin cewa tsakaninka da Allah subhanahu wa ta'ala mai kyau ne. Amma ba da sharaɗin ya kasance tsakaninka da mutanen nan ba kai ba ne kake zaluntar su, ba kai ba ne kake cutatar da su. A'a, ya zama da cewa suna fushi da kai ne, suna ƙin ka ne saboda biyayyanka ga Allah madaukakin sarki. To kar wannan ma ya dame ka, matuƙar Allahnka yana tare da kai. Domin dukkanin wani hujumi da za su maka, dukkanin wani fitintunu da za su afkar da shi zuwa gare ka, da ƙarairayi da sharruka, lalle Ubangijinka yana nan a tare da kai, kuma shi ne wanda zai baka mafaka daga dukkanin sharrin mai sharri. Shi yasa wata rana akwai wani lokaci wani bawan Allah ya zo wucewa, sai ya ga wani makiyayi. Wani makiyayi yana kiwon dabbobinsa, sai ya ga kyarkeci a cikin dabbobin nan yana ta yawon shi tare da dabbobin, suna cin abinci da abin da ya kama da haka. Sai wannan mutumin yake cewa, ya kalli wannan makiyayin yake cewa, yake tambayansa, wai yaushe ne aka samu sulhu, yaushe ne aka samu haɗin kai tsakanin kyarkeci da dabbobi? Saboda ya ga kyarkecin gashi nan bai cutar da waɗannan dabbobin ba. Sai bawan Allah nan sai ya kalle shi yake ce mai, sun yi sulhu tsakanin kyarkeci da dabbobi ne a lokacin da makiyayinsu ya yi sulhu da Allah Maɗaukakin sarki. Allahu akbar. Wato shi yana da tabbacin cewa ya riga ya sasanta da ubangijinsa. Shi yasa babu wani abin halittin da ya zo ya iya cutatar da shi ko kuma ya cutatar da abin da yake kiwatawa. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.